من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi ne ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, wanda yau ita ce ranar 8 ga watan 9, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1442. Yau ita ce ranar 20 ga watan 4 shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da yake gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, a karatun baya mun fara bayani akan aya ta 191, wanda lokaci ya mana halinsa muna cikin wannan aya, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana bayani dangane da wato kafirai, inda yake cewa a duk inda suka fitar da mu, mu ma fitar da su. Allah ta'ala ya ba mu izini mu tsaya tsayin daka mu ga mun kare kanmu daga zalincin mai zalunci, wanda farkon musulunci ba a ba mu wannan dama ba. Iyakaci duk abin da aka yi sai dai mu ɗauki haƙuri dole. So daga baya Allah ta'ala ya ba da dama cewa muna iya kare kanmu, domin addifa'u anin nafsi mashru', mutum ya kare kansa daga cutar mai cutar da shi, wannan abu ne wanda aka aminta da shi kuma ba sabon abu ne ba. Don haka daga cikin abin da Allah ya hana mu ya ce wala tuqatiluhum indal masjidil harami. Allah ta'ala ya ce kada ku yaƙi kafirai a wajen masallaci mai alfarma. Masallaci mai alfarma shine ɗakin Ka'aba da abin da yake kewaye da shi na harami. To a daidai wannan wurin Allah ta'ala ya ce ya hana mu yaƙi. To amma kuma faɗa da aka yi na cin Makka da yaƙi, ai kaga ana aka yi, ana ganewa? Domin waɗanda aka yaƙa ai mazauna haramin ne, Ƙuraishawa ne 'yan wurin, da kuma gashi an ce kar a yaƙi. Malam ya ce ma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fataha Makka ta unwatan, tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe Makka ne da ƙarfin tuwo da gaske, sai da ya sa makami. Ana ganewa? Ba wai sun ba shi Makka ba ne, a'a, domin kawai hankali kwance, ba haka ba ne. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa ƙarfin tuwo, aka san cewa lallai ko da an yi faɗa da musulmi ba za a samu nasara ba, saboda musulmi sun yi ƙarfin da ba za a iya cin masu ba a wannan yaƙi. To dole daga ƙarshe aka sako ƙasa, aka dawo aka tafi bisa tsari. A lokacin da Annabi ya ci Makka da yaƙi, wa qatala rijalin minhum inda al-khadama, ya kashe wasu mazaje daga cikinsu, musamman an samu wata 'yar tawaga a ƙarƙashin jagorancin Ikrimatu Ibnu Abi Talib, wato Ibnu Abi Sufyan ko Ikrima Ibnu Abu Jahal, Ibnu Abi Jahal, Ikrima Ibnu Abi Jahal, wanda shi yana da sauran zafin kai lokacin bai musulunta ba.
Duk da cewa iyayensa sun hango abin da suka hango cewa ba a iya faɗa da musulmi, sun yi ƙarfin da sai dai a yi sulhu da su. Don haka a yi sulhu. Da aka yi sulhu, shi sai ya ɓalle ma wannan sulhun, ya ɗauki wata 'yar tawaga wanda zai ɗan gwada sa'a ko ya samu nasara. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa shi da Khalid ibn al-Walid, ya ɗan kakkaɓa na kakkaɓewa, mai tserewa ya tsere. A cikin waɗanda suka tsere har da shi jagoran zafin kan Ikrimatu Ibnu Abi Jahal, shi ma yana cikin wanda ya tsere, wanda ya ranta a nakare ya gudu. To bayan duk wannan ta faru, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓe Maka. Daga cikin abin da ya taimaka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu nasara, wannan magana da Annabi ya yi, wa qad amanahum bi qawlihi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya amintar da su. Ana ganewa? Ya amintar da su. Idan mutum ya san cewa ba ya da wata mafita, kashe shi kawai za a yi, to zai tsaya ya faɗa na wanda ya san mutuwa zai yi. To kuma faɗan nan da zai ba na wasa ba ne, yana iya ji maka rauni. Ana ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallama ba annabin zubar da jini ba ne, wannan ba shi ya kawo shi ba. Annabin da'awa ne da kiran mutane zuwa ga addini. Mutanen da suka mai wulakancin da suka mai duk jiya mun ji. Bayan ya kusa isowa garin Makka, sai Annabi ya ba da shela a cikin sahabbansa, kuma ya aika wanda zai yi shela. Ga abin da Annabi yake faɗi, ya ce: man da kala dara Abi Sufiyana fa huwa amin. Annabi ya ce duk wanda ya shiga gidan sarkin Makka kada a taɓa shi. Idan an ce kar a taɓa wanda ya shiga gidan sarki, kaga sarkin dama shi ba sai an faɗi ba, ko ba haka ba? Shi sarkin a amince yake, ya aminta. To wanda ya shiga gidansa ma ya aminta. Ana gane wannan? Kaga wannan yana daga cikin siyasar manzan Allah, ya nuna wa duniya ba faɗa ya kawo shi ba. Wanda ya shiga gidan sarki Abu Sufyan, wannan ya tsira, kada a yaƙe shi kuma kada a taɓa shi. Ya kuɓuta da rayuwarsa, ya kuɓuta da dukiyarsa. A ƙyala wannan. Na ɗaya kenan ko? Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: wa man dakhala masjida fa huwa amin. Wanda ya shiga ɗakin Ka'aba shi ma ya aminta. Duk da lokacin akwai gunki ya fi 300, amma Annabi na kiransa masallaci. Eh? Wanda ya shiga ɗakin Ka'aba dan ya ɓuya da ransa, Annabi ya ce kar a taɓa shi, ya tsira. Kaga ai inda ka yi niyyar faɗa sai ka ce a to ai shikenan, bari kawai in shige masallaci in zamana, ina cikin yan ba ruwana. Annabi ya ce wanda ya shiga masallaci ɗakin Ka'aba, Annabi ya ce fa huwa amin, wannan ya kuɓuta. Wa man agalaqa babahu fa huwa aminun. Wanda ya shiga gidansa ya turo ƙofa ya rufe, Annabi ya ce a ƙyale shi, shi ma ya kuɓuta. Ana ganewa? In dai ba wanda kwanan shi ya kare ba, ina ga an buɗe duk wata hanyar da za a buɗe mutum ya tsira. Eh? Duk hanyar da za a buɗe a zauna lafiya, Annabi ya buɗe ta. Waɗanda suke jingina musulunci da ta'addanci ba su san haka ba ne. Iya abin da suka ga dama su ɗebo su gaya wa mutane shi suke gaya musu, amma ba sa ɗauko cikakken abin da ya faru. Duk wanda aka zo a duniya aka nuna masa abin da aka yi wa Annabi a Makka, eh, irin cin mutuncin da aka yi wa Annabi a Makka, aka nuna musu yadda Annabi ya mai da martani, to sun san cewa wannan addini bai zo domin tashin hankali ba. Addini ne na zaman lafiya, addini ne na kwanciya hankali, addini ne wanda ya zo don ya amintar da mutane daga tsoro, ya ainihin ɗora su a cikin natsuwa. To wannan hadisi, ka je ka duba fiqihu sira na Imamul Albani, hadisi na 377, yana nan cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 321. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amintar da su, don haka ba a samu waɗanda ma suka tari sahabbai ba domin a yi faɗa. Wannan faɗa ba a yi shi ba dalilin iya jagoranci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma biyayya ta suma mabiya. Ana ganewa? Biyayyar mabiya. Menene biyayya? Wanda ya ƙwace maka dukiya, wani ya ƙwace maka mata, wani ya ƙwace ma gida, wani ya ƙwace ma abin da ya ƙwace maka duka.
Amma yau a ce kar ka taɓa shi, idan ba biyayya ba za a samu haka? Eh? Dama wani ai dama yake jira, abin da aka yi mun bari in samu dama in rama, ko ba haka ba? To yau dama ta samu, me ya kamata? Zan rama. Sai aka ce a'a, kada ka rama, mu ba ramuwar gayya ya kawo mu ba, talla addini muka zo, kuma ba ma iyakacin mu Makka ba, mun fara ne a Madina mun zo Makka, daga Makka sai Da'ifa, daga Da'ifa za mu shiga duniya gaba ɗaya, ko ina sai musulunci ya kai. Dalilin wannan haƙuri da kyawawan ɗabi'u da iya jagoranci na manzan Allah, yau gashi mu ma muna wannan musuluncin. Eh? Ga ma a matsayinmu nawa na waɗanda muke baƙaƙen fata, yau gashi wannan addini ana yi da mu. So don haka ‘yan uwa, idan kai mabiyin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, akwai buƙatar ka san tarihin annabi, ka koyi siyasa irin ta manzan Allah. An samu hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yau fathi Makka, ranan da annabi ya ci Makka da yaƙi, ran da ya karɓe Makka, annabi yake cewa la hijrata ba'dal fathi, babu hijira bayan an ci Makka da yaƙi. Mutanen da suka yi hijira suka bar Makka suka tafi Madina sunansu almuhajiruna, waɗanda suka karɓe su sunansu al'ansaru, ko wayanda suka taimaka musu. Ana ganewa? To bayan an ci Makka da yaƙi ta zama gidan musulunci. To dan ka fita a Makka ka koma Madina, to wace gwaninta kai? Babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la hijrata ba'da al-fath, babu wata hijira bayan an ci Makka da yaƙi, hijira kuma ta ƙare. Iyakacin waɗanda aka rubuta cikin muhajirai, to iyakacin su kenan, ba ƙari. Ba wanda zai iya zama muhajiri bayan an ci Makka da yaƙi. La hijrata ba'da al-fath. Sai ya ce walakin jihadun wa niyyatun. Abu biyu yana nan, jihadi yana nan har ranar tashin alkiyama, in ji manzon Allah. Ana ganewa? Niyya da himma ita ma tana nan har ranar tashin alkiyama. Wani mutum ya zo ya ce maka ba jihadi, kar ka yadda da wannan. Ka ce a'a, akwai jihadi, sai dai yana da dokoki da ka'idoji, amma akwai shi. Cewa ba jihadi kafirci ne, ƙaryata ayoyin Alƙur'ani ne, ƙaryata hadisan manzan Allah ne. Ana ganewa? Mutum ya zo ya ce maka wai ba jihadi, ai yanzu ba jihadin da ya rage sai dai mutum ya yaƙi zuciyarsa. A'a, akwai jihadin yaƙar zuciya wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce afdalul jihad, sai ce jihadun nafs. Mafi girman jihadi shine bawa ya yaƙi zuciyarsa, wannan yana nan a wurinsa. Ana ganewa ko? Jihadin mata kuma shine aikin hajji, shi ma yana nan a wurinsa. Muna ganewa jama'a? Babban jihadi kuma na karya kafirai, shi ma yana nan a wurinsa. Idan buƙatar haka ta taso to za a yi. A yau da muke wannan magana, idan da za a ce gwamnati ta nemi taimako, tana neman ƙarin sojoji wanda za su yi volunteer, voluntary ko, da kuma sojojin da za a tafi yaƙar Boko Haram, da wanda za a tafi yaƙar bandit, wallahi za ka sha mamaki waɗanda za su ba da kansu saboda Allah. Ana ganewa? Ba salari ba komi, za su ba da kansu saboda Allah. Idan mutum ya je irin wannan faɗan, me kake so ka ce ya tafi? Eh? Jihadi ko yawon banza? Eh? Jihadi ya tafi, domin ɓarnar Boko Haram ta bayyana. Ina fata muna ganewa. Duk wata ɓarna da za a yi, mutum ya yi ɓarna ya zama maɓarnaci, mufsidi fil ardi, to ɓarnarsa ta bayyana. Sun wa addini ɓarna, sun wa al'umma ɓarna, ba inda ɓarnarsu bata bayyana ba. Waɗannan masu kai hari ƙauyuka ƙauyuka, shin ɓarnarsu ta bayyana ko bata bayyana ba? Eh? Sun kashe mata, sun kashe yara, rana ɗaya a jana'izan mutum 50, mutum 70, haka kawai, babu gaira babu dalili. Ko da ba komi, mai da yara marayu da mai da mata zawarawa ba fitina bace a bayan ƙasa? Ba banna bace? Sai aka ce jama'a, waɗannan mutane sun gagari sojojin gwamnati, ana neman mutanen gari su ba da gudunmuwa saboda Allah. Sai mu tashi mu hau mimbari mu ce aljihadu jihadu fi sabilillah. Jama'a, an kaɗa gangar jihadi, wanda yake neman aljanna ya zo ya yi wannan aiki saboda Allah.
Matasa masu imani za su ba da lokacinsu, za su ba da dukiyarsu, za su ba da duk abin da suke da shi don a tabbatar da an karya waccan barna. Jama'a, muna ganewa? Yin haka kuma duk wanda ya mutu ya mutu shahidi, domin ya yi shahada. Jama'a, muna gane wannan? Mu fahimci yadda abin yake. Su nasu ne barna, mu namu shine jihadi. To idan wani ya zo ce ba jihadi gaba ɗaya, yana ƙaryata silsila jeren giyan ayoyin Alƙur'ani, yana ƙaryata hadisan manzan Allah. Don haka jihadi yana nan, amma kun ga yadda jihadi yake. Ana jihadi ne da wanda yake barna a bayan ƙasa. Allah ya ɗora mu akan daidai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu hijira bayan an ci Makka da yaƙi, amma shi jihadi yana nan har ranar tashin alƙiyama. Duk lokacin da buƙatar shi ya taso za a yi. Niyya da himma tana nan, a duk lokacin da buƙata ya taso za a yi. Wa idhastunfirtum, idan aka nemi ku fito jihadi, fanfiru, kowa ya fito. Allah ta'ala ya ce infiru khifafan wa thiqalan.
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce infiru khifafan wa thiqalan, ku fito da nauyi ko sakwa-sakwa. Da nauyi shine kana da guziri, kana da makami, kana da dukiya, kana da kayan aiki. Kai in ma baka da shi, ka zo daga kai sai kai. Amma idan aka ce a fito jihadin, to kowa ya fito. Infiru khifafan wa thiqalan, sai ya ce wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Ku yi jihadi da dukiyarku, ku yi jihadi da rayukanku fi sabilillah. So don haka ƙarfafa wa sojojinmu gwiwa, faɗa da suke yi da Boko Haram jihadi suke yi, domin suna karya ɓanna ne. Ana gane wannan? Karya ɓanna suke yi, maɓarnata ne suke faɗa da su. Duk wanda ya mutu a wannan faɗan muna kyautata mai zato, in dai ya yi da niyya mai kyau, ba yana aikin ba ne don a bashi kuɗi, yana aikin ne don ya kare ƙasa. Ɗan abin da ake bashi ana bashi ne ya ɗau nauyin iyalinsa. Ana gane wannan? To abin da yake yi jihadi. Duk wanda ya je faɗa da wani maɓarnaci ya ainihin rasa ransa ko ransa ya salwanta, muna kyautata masa rai, wato zato, ya mutu ne saboda Allah. Jama'a, muna gane wannan? Shi yasa lokacin da zaka shiga soja, ka yi ƙoƙari ka shiga dan Allah. Sanda zaka shiga ɗan sanda, ka shiga dan Allah. Sanda zaka shiga customs, kowane irin aiki, ka shiga dan Allah. Idan haka bata samu ba, to ko daga baya ka ji wa'azi sai ka gyara niyyarka. In da ba dan Allah kake ba, sai ka koma yi domin Allah. Ana gane wannan? Ka koma kana yi domin Allah. Domin ba mu cewa sojojinmu da suka je fagen daga suka rasa rayukansu, suka rasa abu mai tsada, kuma a ce sun yi mutuwar banza, wannan ba zai yiwu ba. Ana gane wannan ko? Don abin da suka je yi ba barna ba ne. Akwai wayanda ake samu a ce Civilian JTF ko ba ana samu ba, 'yan sa kai. Wanda aka kashe shi a wannan hanya, shi ma muna sa ran yayi shahada saboda Allah. Ana gane wannan? Duk wanda ya je faɗa da barna, shi ma muna kyautata mai zato, domin Allah ta'ala ya ce infiru khifafan wa thiqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Wa qala yawma fathi Makka, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake faɗi ranar da aka ci Makka da yaƙi, ya ce inna hadha balada haramahu Allah, wannan gari na Makka Allah ya haramta shi, wato bi ma'ana Allah ya hana yaƙi a cikinsa. Yawma khalaqa samawati wal ard, kuma wannan haramcin da Allah ya haramta yaƙi a Makka ba yau ba ne, ba jiya ba ne. Tun radda Allah ya halicci sammai da ƙasa ya ce harami babu yaƙi a ciki. Ana ganewa? Haramin Allah babu yaƙi a ciki. Fa huwa haramun bi hurmatillahi ila yawmil qiyama. Annabi ya ƙara karantar da sahabbai cewa ɗakin Allah mai alfarma, ɗakin Ka'aba, haramun ne a yi faɗa a ciki da hanin Allah har zuwa ranar tashin alƙiyama. Yana nan haramun har gobe. Faɗa a ɗakin Ka'aba haramun ne. Yaƙi tsakanin wasu mutane da wasu mutane haramun ne. Faɗa da kai da wani ɗan uwanka musulmi, a ga kuna faɗa kuna dukan juna ana raba ku, wannan haramun. Ana ganewa? Allah ya haramta faɗa a wannan wuri har zuwa ranar tashin alƙiyama. Wa innahu lam yahilla alqitalu fihi li ahadin qabli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda aka taɓa halatta mai faɗa a wannan ɗaki in ba ni ba.
Ashe faɗan da annabi ya yi halal ne. Babu wanda Allah ya halatta mashi yaƙi a wannan wuri idan ba ni ba. Kafin ni ba a samu wanda Allah ya halatta mashi faɗa ba. Yake cewa walam yahilla li illa sa'atan min naharin, ni ma din ba a halatta min faɗa ba sai wasu awanni na yini. Iya lokacin da annabi ya shigo garin ya tabbatar cewa lalle ya kama garin, domin yana wajen gari ta yiwu akwai masu ƙarfin da za su iya fito na fito. Sai da annabi ya tsoma kafarsa a garin Makka har ya shiga ɗakin Ka'aba, har aka kawo makulli aka buɗe, annabi ya sa aka kwashe gumaka aka zubar, yana cewa wa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. To lokacin da annabi ya tabbatar ya tsarkake ɗakin Allah daga gumaka, ya tabbatar garin Makka ta dawo garin musulunci, har annabi ya naɗa wanda zai zama gwamna a madadinsa. To daga wannan lokaci iya ɗan lokacin da aka halatta wa annabi yaƙi a wannan gari shine 'yan waɗannan awanni 'yan kaɗan. Yake cewa fa huwa haramun bi hurmatillahi ila yawmil qiyama. Wannan ɗaki haramun ne a faɗa a cikinsa da haramtawa Allah har zuwa ranar tashin alƙiyama. Wanda wannan hadisi wanda ya ɗauko mana labarin abin da ya faru wajen buɗe Makka yana cikin littafin Sahihul Bukhari, hadisi na 3189, yana nan cikin Sahihu Muslim hadisi na 1353, yana cikin Sahihu Ibn Hibban hadisi na 5975. Allah ta'ala yake cewa wa qatiluhum hatta
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله.
To faɗin Allah ta'ala dai
انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
To waccan aya da muke a kanta, faɗin Allah ta'ala da ya ce wala tuqatiluhum indal masjidil harami, ko kada ku yaƙe su a daidai masallaci mai alfarma, sai ce hatta yuqatilukum fihi. Duk da cewa haramun ne faɗa a wurin, to kada ku yi faɗa da su sai idan su sun fara faɗa da ku. Ana ganewa ko? Hatta yuqatilukum fihi fa in qatalukum
قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
Allah ta'ala ya ce fa in qatalukum faqatuluhum, idan sun yaƙe ku ko da a ɗaki mai alfarma ne, Allah ya ce ku yaƙe su. Ana ganewa? Ba wai a nan wajen harami ba, a'a, ko cikin harami ne kafirai suka yaƙe ku, Allah ya ce ku yaƙe su. Wa zalika jazaa'ul kafirina. To fa wannan shine sakamakon kafirai. Wala tuqatiluhum inda al-masjidil harami illa an yabda'ukum bil qitali fihi. Wato kar ku fara yaƙar su a ɗaki mai alfarma sai idan su suka fara yaƙar ku. Falakum hina idhin qitaluhum wa qatluhum, wato falakum hina idhin qitaluhum wa qatluhum difa'an lisa'il. A wannan lokacin da suka fara yaƙar ku, kun samu dama ku yaƙe su, kun samu dama ku kashe su saboda ku tunkuɗe barna. Kama baya annabi sallallahu alaihi wa sallama ashabuhu a yawmal hudaybiyya tahta shajara, kamar yadda sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam suka yi masa mubaya'a a ainihin ranar Hudaybiya, a nan wurin Hudaybiya tahta shajara, a ƙarƙashin wannan bishiya. Wanda wannan kissa ce sananna kusan wajen kowane musulmi. In dai musulmi ya taɓa karanta tarihin annabi to ya san akwai maganan sulhul Hudaybiya ko wanda aka yi a ƙarƙashin wannan bishiya. Annabi ya wa sahabbansa mubaya'a alal qitali akan yaƙi, lamma ta'allabat alaihi butunu Quraish, a lokacin da Qurayshawa suka yi masa tawaye suka juya masa baya, wa man walahum min ahya'i thaqifin, da wanda yake tare da su na garuruwan Thaqif wal Ahabish ama idin a wannan shekara. Thumma kaffa Allahu alqitala bainahum. Wannan yaƙin an so a yi shi domin an riga an shirya yaƙin da daga shi za a kare gaba ɗaya. Ana ganewa? Wanda annabi ne zai jagoranci yaƙin. A lokacin da ya zo shiga ya yi umara suka hana shi. Wannan karatu zai zo nan gaba. Annabi ya zo shiga umara suka hana shi, ya aiki Usman. Abin da ya faru ya faru, in dai an kashe Usman to yau mu ma sai dai mu mutu gaba ɗaya. Kuma sahabbai suka yi mubaya'a akan haka. To a wannan lokaci ne Allah ta'ala ya ce Wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum
وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم وأيديهم عنكم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم.
bi batni Makkah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum. Allah ta'ala shine ya riƙe hannun kafirai daga yaƙakku. Ana ganewa? Allah ne ya kame hannayensu. Wa aydiyakum anhum. Allah ne ya kame hannayenku daga gare su. Bi ma'ana faɗan da da za a yi, Allah ne ya raba faɗan. Allah ne bai yadda a yi faɗan ba. Su sun shirya, ku kun shirya, kun himmantu, sun himmantu, kowa yana so a yi faɗan, amma Allah ya kame hannunsu ba a yi faɗan ba. Kuma Allah ya kame hannunku ba bai bari kun yi faɗa ba. Wato a nan garin Makka, min ba'di an azfarakum alaihim, bayan Allah ya ba ku nasara a kansu. Domin musulmi su suka yi nasara a wannan sulhu. Sulhu ne aka yi na zalunci, amma musulmi suka yi nasara. Domin idan mutum ya yi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to can gaba zai ga nasara. Akwai sahabban da suke ganin ya za a yi mu karɓi kaskanci, a ba hammata iska ya Rasulallah. Annabi ya ce a'a, a bari dai. Da aka bari sai ga nasara ta biyo baya. So don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi a cikin suratul Fatihi yake cewa walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun.
ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم
Eh,
تعلموهم
an tada'uhum
أن تطؤوهم فتصيبهم منهم معرة بغير علم، فتصيبكم منهم معرة بغير علم، ليدخل الله في رحمته من يشاء.
fatusibakum minhum liyudkhil Allahu fi rahmatihi man yasha'u law tazayyalu.
لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
Allah Tabaraka wa ta'ala wannan fada da ba a yi ba, Allah yana wa manzansa Annabi Muhammad yana masa bayanin hikimar da yasa Allah ya hana yaƙin. Ana ganewa? Mutanen Makkan nan kafirai, a cikinsu akwai 'ya'yansu, akwai 'ya'yansu da sun musulunta, amma rauni ya hana su bayyana musuluncinsu. Kaga idan aka yi faɗan za ku kashe su a matsayin kafirai. Ana ganewa? Akwai matansu da sun riga sun yarda da Annabi Muhammad, sun yi imani da Allah, amma kuma ba sa iya bayyanawa saboda suna ƙarƙashin mazajensu. Za ku kama su a matsayin bayi, ku take su ba da haƙƙinsu ba. Ana gane wannan? To Allah ya san haka, ku ba ku san haka ba. Shine Allah ya ce walaula rijalun mu'minuna, ba dan wasu mazaje ba wanda su sun riga sun yi imani, muminai ne in ji Allah, wa nisa'un mu'minat, da wasu mata masu imani, muminai ne sun yi imani ba ku sani ba, amma Allah ya san da imaninsu. Yake cewa lam ta'lamuhum, ku ba ku san su ba, an tata'uhum, a wayi gari kun take su, fatusibakum minhum ma'aratun bighairi ilm, aibi ya same ku ba tare da kun sani ba. Domin idan ka kashe dan uwanka musulmi, daga baya ta bayyana ka kashe dan uwanka musulmi, ba za ka daina zargin kanka ba haka koma ga Allah. Ana gane wannan ko? Za ka riƙa jin cewa ka aikata aibu, ka yi abun kunya. Shine Allah ya ce fatusibakum minhum ma'aratun, sai aibu ya same ku bi gairi ilmi, ba tare da kun sani ba. Sai Allah ya ce yayi haka ne li yudkhilallahu fi rahmatihi man yasha'u, dan ya shigar da wanda ya so cikin tausayinsa. Domin yana daga cikin tausayin Allah ya hana yaƙin, ku ba a kashe ku ba, su ba a kashe su ba, waɗancan masu imanin ba a kashe su ba, matan ba a kama su a matsayin bayi ba, nasarar da ake nema kuma an samu. Ai kaga wannan rahama ce tawa ta Allah, li yudkhilallahu fi rahmatihi man yasha'u. Sai Allah ta'ala ya ce law tazayyalu la'azzabana alladhina kafaru minhum azaban alima. Allah ta'ala ya ce da waɗannan masu imanin sun tsabbace gefe guda, inda sun ware, law tazayyalu, inda sun ware gefe guda, to da na ba ku dama kun yaƙe su. Allah ya ce da na azabtar da waɗanda suka kafurta azaba mai tsanani. Bi ma'ana inda Allah ya sa musulman nan maza da mata za su koma gefe, sai Allah ya ba da dama a yaƙin a buga, Sannan kuma Allah ya ji wa kafirai ciwo ta hannunku. To amma saboda akwai masu imani ciki, kar ku kashe su ba da sani ba. Ana gane wannan ko? Sai Allah ya hana yaƙin nasar sallallahu alaihi wasallam. Aya gaba, aya ta 192, Allah ta'ala ya ce fa inin tahau fa inna Allah ghafurur rahim.
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce wannan dai dama na ba ku ita, wanda ya dagari hancin ku ku dagari hancinsa, wanda ya taba ku ku taba shi. Fa inin tahau, idan sun daina, wato idan sun daina, idan kafirai sun daina yakar ku, fa inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai tausayi. Dama ba yaƙin kuka zo yi ba, amma dai idan an taba ku Allah ya ba ku dama ku kare kanku. To idan sun bari to shikenan. Babban malamin tafsirin Alqur'ani a Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi a cikin Al-Misbahul Munir fi Tahdhib Tafsir Ibn Al-Kathir yake cewa fa in tarakul qitala fil haram, idan suka daina yaƙakku a ɗaki mai alfarma, wa anabu ilal Islami wa tauba, suka dawo suka bi musulunci suka tuba, fa inna Allah yaghfiru dhunubahum, Allah zai gafarta laifinsu. Wancan abu da suka yi a baya na cutar da ku, na yaƙar ku, na faɗa da musulunci, idan suka dawo suka daina, to Allah zai tattara ya yafa duk abin da ya wuce, a buɗe sabon shafi a ci gaba daga nan. Ana ganewa? Matukar sun tuba. Walau kanu qad qatalul muslimina fi haramin lahi, ko da a da sun kashe musulmi a cikin haramin Allah mai alfarma, daga baya sai suka ce daga yau mun bari kuma mun tuba, to Allah zai yafe musu, Allah zai ƙyale su. Fa inna Allah ta'ala la ya ta'azamu dhanbin an yaghfirahu liman taba minhu ilaihi. Allah baya ganin girman wani laifi ya yafe ma wanda ya aikata laifin matuƙar ya dawo ya tuba. Ana fahimta? Allah baya ganin girman wani laifi ya yafe ma mai wannan laifin matuƙar ya tuba. Babu wani laifi gaba ɗaya, ko da kisan kai ne, in mutum ya yi tubar gaskiya Allah zai yafe mushi. Ko me mutum ya aikata in dai ba shirka ba, domin Allah ta'ala ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Sai ya ce wa man yushrik billahi faqad iftara.
ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Lallai Allah baya yafewa idan aka yi masa kishiya. Allah baya yafewa idan aka hada shi da wani. Daga wannan laifin guda ɗaya Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Allah yana gafarta duk wani laifi ga wanda ya so. Kar ka ga ɗan giya ka riƙa cewa ɗan wuta ne, ko mai neman mata ka ce ɗan wuta ne, ko ka ga wanda yake caca ko yake wani sabon Allah. A'a, al'amura bil khawatim, ƙarshen rayuwar mutum ake dubawa. Idan da mutum zai shanya giya tulu 100, daga lokacin da ya ce ya Allah na tuba ka yafe mun, yanzu wannan laifin ya wuce, sai magana sabon laifi. Ana ganewa? Ina mutumin da ya kashe mutum 100 ba ɗaya, ya je wajen malami neman fatawa, malami ya fatawa akan kuskure, ya cika da malamin ya zama mutum 100. Daga baya Allah bai karɓi tubansa ba? Allah ya karɓi tubansa, saboda Allah yana yafa kowane irin laifi. Don haka a daina ba mutane tsoro cewa ai ka shiga uku, ai wane ai ka shiga uku, ka gama yawo, ka mutu, ka gama yawo. A'a, bai gama yawo ba, yana nan zai ci gaba da yawo, matuƙar ya tuba zuwa ga Allah, matuƙar ya koma ga Allah. Amma abinda Allah baya daga kafa a kai, baya sauƙi, shine shirka gare shi. Duk mutumin da ya mutu ba musulmi ba, to tabbas wannan mutum ba makawa sai ya shiga wuta. Kamar yadda aka samu da yawa daga cikin iyayen annabawa ko 'ya'yansu, kamar ɗan gidan Annabi Nuhu, ba ya mutu kafiri ba ne? Alƙur'ani ya tabbatar. To babu abin da za a iya mashi sai ya shiga wuta. Haka mahaifin Annabi Ibrahim, an yi an yi da shi ya musulunta, Qur'ani ya tabbatar da wannan, shi ma kaga ya mutu ba musulmi ba ne. Dan haka babu abin da zai hana shi shiga wuta. Bayanin yana nan cikin hadisi ingantacce. Da ranar tashin alkiyama Annabi Ibrahim zai nemi a ɗaga mahaifinsa, cewa gafir li'abi, ya Allah ya fi babana, innahu kana min ad-dallina. Annabi Ibrahim zai, Allah ta'ala zai ce wa Annabi Ibrahim ya duba ƙarƙashin kafarsa. In ya duba sai ga mahaifinsa Allah ya mai da shi kura. Sannan daga nan a fusge shi a yi wuta da shi.
Malamai suka ce wannan jin nauyi ne na Allah ga annabinsa Annabi Ibrahim, saboda kar a ɗauki mahaifinsa a yadda yake, ana ganewa, a ƙona shi, sai aka mai da shi kura. Me yasa aka mai da shi kura? Sai suka ce ita kura wa huwa ahmaqul hayawan, tana daga cikin wawayen dabbobi, dabbobi wawaye, ana ganewa. Shi baban wawan ne, wawa ne. A ce haske ya tsiro a gidanka, kowa ya amfana a waje, amma kai baka amfana ba, ai kaga akwai wauta a ciki. To sai aka siffanta wautarsa da kura, ana gane wannan ai, saboda ahmaqul hayawani. Da yawan mutane za ga alkhairi ya tsiro a garinku amma kai baka amfana ba, ana ganewa. Akwai wanda za a yi makaranta islamiyya babba kusa da gidan shi, amma 'ya'yan shi ba su yi karatu ba. Kaga alheri ya tsiro a gidan shi amma bai amfana ba, ana ganewa. Akwai wanda za a ce ga masallaci irin wannan a unguwarsu, amma bai san addini ba, baya zuwa karatun masallaci. Kaga akwai wauta a rayuwarsa. To da sauran irin wannan. Don haka yan uwa, Allah baya gafarta zunubi na shirka, amma sauran laifi yana gafartawa. Waɗannan da suka saba wa Allah, suka yi yaƙi a harami, sun saba wa Allah akan wannan yaƙi da suka yi, amma in sun tuba zuwa ga Allah, Allah ta'ala zai karɓi tubansu kuma Allah zai saurare su. Shine Allah ta'ala yake cewa, wato kamar yadda Imamul Qasimi ya kawo cikin tafsirin sa Mahasinu Ta'wil, ya ce faɗin Allah ta'ala fa inin tahau ai anil qitali, idan sun hannu daga yaƙar ku, fa inna Allah gafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Fa kuffu anhum, kuma ku ƙyale su, wala tata'arradu lahum, kar ku faɗa musu. Me zai sa idan sun tuba ku ƙyale su? Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama baya ramuwar gayya. Annabi baya ramuwar gayya, ana ganewa. Annabi yana yafewa. To sai ku zama kuma kun yafe, takhalluqan bi sifatai alhaqqu ta'ala almadhkurataini, dan ku yi koyi da siffofin Allah guda biyu, almaghfiratu war rahma, siffar gafara da siffar rahama, ana ganewa, siffar gafara da siffar rahama. Allah ta'ala ya ce fa inna Allah ghafurur rahim. Malam ya ce hadha zahiru siyaqi. Wa qala ba'duhum, wasu malamai suka ce fa inin tahaw ani shirki, idan suka daina shirka wal qitali da yaƙar ku, fa inna Allah ghafurur rahimun, Allah mai gafara ne lima salafa, na abin da ya gabata min tuguyanihim, na girman kansu, rahimun bi qabuli taubatihim, Allah mai jin kai ne zai karɓi tubansu, wa imanihim, Allah ta'ala zai ainihin karɓi imaninsu. Sai faɗin Allah ta'ala wa qauluhu ta'ala, sai faɗin Allah ta'ala ko wa qatiluhum hatta la takuna fitna. Na'am.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله.
Sai ya ce
فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Allah ta'ala ya ce wa qatiluhum hatta la takuna fitna. Waccan aya Allah ya ƙara maimaita ta ko? Allah ya ce har yanzu ina ƙara jaddada muku yaƙar kafirai. Yaushe Allah zai ta maimaita magana in dai ba magana nan tana da matuƙar muhimmanci ba? Eh? Allah ya ce wa qatiluhum, ku yaƙe su, hatta la takuna fitnatun, ta yadda ba za a samu fitina a bayan ƙasa ba, ba za a samu shirka ba, wa yakuna dinu lillah, ya zama ba wanda ake bauta ma sai Allah. Idan da Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai yaƙi mutanen Makka ba, da har yanzu akwai gumaka a Makka. Ana ganewa? Amma Annabi ya yaƙe su. Allah ta'ala ya ce fa inin hau, idan sun bari, sun bar shirka, fala udwana illa ala zalimi, yanzu babu wanda za a fada mawa sai wanda yake azzalimi. Dan haka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo garin Makka, aka hau ɗakin Ka'aba aka kira sallah. Sannan Annabi ya ce a je a kawo masa makullin ɗakin Ka'aba. Yana gidan wasu wanda ake ce Usman ibn Maz'un, idan ba namanci ba. Aliyu dan Abi Talib ya je ya ce Annabi ya ce ka ba da makullin ɗakin Ka'aba, wanda wannan makullin suke riƙewa a gidansu tun tale-tale. Eh? Tun tale-tale. Ƙa'ida ce ta Larabawa, ko da ba musulunci, duk mutanen da suka zo aikin hajji akwai wanda ake suke ba da abinci. In ka ɗau abinci ka bayar, to ka tsokane su, domin aikin su ne. Kowa ya san familin su ne, gidansu ne suke yin abinci. Akwai wanda suke ba da ruwa, su kuma shine nasu, kar ka shigan musu hurumi. Akwai masu ba da masauki a jahiliya fa. Wallahi ina gaya maka, Larabawan jahiliyan nan mu a yau sun fi mu kyauta, sun fi mu alheri.
Duk mutum nawa zai zo aikin haji, shi zai bashi gidan zama. Ko mutum nawa zai zo aikin haji na irin na shirka fa, shi zai bashi abinci. Mutum nawa zai zo aikin haji, shi zai ɗauki ruwa ya bayar. Duk da Makka ana wahalar ruwa, cikin tsakiyar sahara ne lokacin, kafin ka ga ruwa ɗigo ɗaya ba ƙaramin aiki ba ne. Amma zai je inda zai shiga a siyo ruwan nan, a ɗauko shi a raƙuma, a jaki, a zo a tara, har mutum ya zo ya aikin haji ya koma ba zai ji ƙishirwa ba, ba zai rasa ruwan wanka ba. Abincin da za a ci wani zai bayar, wasu kuma su ne ke da makullin ɗakin Ka'aba. Radda za a buɗe Ka'aba a shiga, su za su zo su buɗe. To yau gashi Annabi ya ce a buɗe mai ɗakin Ka'aba. Aliyu dan Abi Talib ya je an so makullin buɗe ɗakin Ka'aba. Wanda yake ajiyar makulli ya ce, ka je ka gaya masa an ce ba za a bayar ba, ba za a bayar ba. Annabi fa ya ci Maka da yaƙi, amma aka samu wannan saboda yana ji da makullin nan, gara ransa ya fita da su ɗau makullin su ba wani. Ana ganewa ai, gadan gado ne. Aliyu dan Abi Talib yana ji da ƙarfi, sai ya murɗe shi, ya matse shi, sai ya ƙwace makullin. Aliyu dan Abi Talib ƙanin manzan Allah ne, ‘'ya'yan baffanni suke. Ya murɗe shi, ya ƙwace makullin, ya kawo wa Annabi. Ya ce, kaji kaji, ya ce ba zai bayar ba, sai na murɗe na ƙwace. Nan take Annabi ya fusata, yawa ya daka wa Aliyu tsawa, maza ka maida masa makullinsa, kuma ka bashi haƙuri, ka lallashe shi, kuma ka tabbatar ya haƙura. Ana ganewa ai, mu ba 'yan ta'adda ba ne, kuma ba abin da ya kawo mu kenan ba. Maza ka maida masa makullinsa, ka bashi haƙuri, ka lallashe shi, sai ka tabbatar ya haƙura. Kuma haka aka yi. Aliyu ya je ya maida mashi makullinsa, ya ba shi haƙuri, ya lallashe shi, ya tabbatar ya haƙura. Bayan ya tabbatar ya yi haƙuri, daga bisani Aliyu ya dawo, ana zaune sai ga bawan Allah ya kawo makullin da kansa wajen manzan Allah. Shi da kansa ya kawo makullin. Annabi ya buɗe wannan ɗaki na Ka'aba, aka ɗauko duk abin da ke ciki na gumaka, Annabi ya fitar da su, aka zubar, aka gyara ɗakin Ka'aba, aka tsaftace shi. Tun daga wannan rana ba a sake samun gunki ɗaya a ɗakin Ka'aba ba. Bayan an gama duk abin da za a yi, da Annabi zai dawo Madina, bayan Annabi zai dawo Madina a wannan lokaci, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira wannan bawan Allah Uthman bin Maz'un, yake cewa zo nan. Ya ce, kaga wannan makulli? To gashi na damƙa maka shi khalidatan talida, na baka shi a zuri'a ka gadan gado, da kai da zuri'a ka ku za ku riƙa aje makullin Ka'aba khalidatan talida har abadan abadina, la yanzi'uhu ankum illa zalimun. Babu wanda zai zo nan gaba ya ƙwace a hannunku sai azzalimi. Kai ka yadda ka zama azzalimi? Eh, ka yadda? To har yau wannan gidan su ke riƙe makullin ɗakin Ka'aba. Zuri'a wannan gida makullin ɗakin Ka'aba na hannunsu. Idan ana so a wanke ɗakin Ka'aba, wata rana mun je karatu za a wanke ɗakin Ka'aba, an zo an buɗe, abin gwanin sha'awa. Ɗan gidan su suke zuwa da makullin. Idan za su zo da shi, kai ka san makullin na da muhimmanci. Eh, banda dai tsaro na gwamnati, duk wanda yake babba ne dattijo a wannan zuri'a sai ya hallara wajen ɗaukan makullin. Ana tafiya, wannan ya ɗauka ya ba wannan, in ya ɗauka shi ma wannan ya ɗauka ya ba wannan, in ya ɗauka shi ma wannan ya ɗauka ya ba wannan. Wanda ke nuna cewa wannan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu shi. Kuma har yanzu wannan zuri'a muna nan akan aikin manzon Allah, muna nan muna aikin manzon Allah. Waɗannan mutane da kake gani, to dama sun gaji arziki, ba 'ya'yan rowa ba ne. Mu ne wanda yake da miliyoyi zai je yana cin sadaka, su ko bayarwa neman wanda za su ba suki. Ana ganewa? Neman wanda za su ba suki. Mutane ne da Allah ya yi su da alkhairi. Yadda ake azumin nan, ana bi gida-gida a kwankwasa, ka leko ka ga an aje ma abincin buɗe baki, baka da ikon ba ma ka da buƙatar ka dafa saboda alheri. Mota ta tsaya kan hanya, komi da kake buƙata an haɗa a ciki, kawai ka ɗauka ka tafi. Za a ce maka ma ka ɗauka ka ɗau na makwabtanka. Ana ganewa? Mu yanzu mun riga mun samu ciwo, muna da rowa. Ko iyayenmu wallahi ba haka suke da rowa ba irin tamu. Eh, ji yadda kake jin shiru, baka ganin gittawan gero, baka ganin gittawan wake, shinkafa ba ta gittawa kamar yadda aka saba saboda rowa. Ana ganewa ai, rowa ce, amma akwai kuɗi.
Idan kana so ka gane akwai kuɗi a ƙasar nan, ka bari a kaɗa ganga siyasa. Bari a kaɗa ganga siyasa, za ka ga kuɗi na yawo ko ina. Jama'a, muna fahimta? Da wani abu ya taso na kuɗi, za ka gane muna da kuɗi. Amma wajen alkhairi muna da rauni. Malam, dabino ɗaya, idan mutum ya ci dabinon ka guda ɗaya, za a baka yawan ladan azuminsa. Akwai asara a ciki? Akwai alherin da ya fi wannan? Mutane suke zuwa suna roƙo a rubuta sunansu a ɗakin Ka'aba ko masallacin Manzan Allah. Su ne za su ba da abinci yau. Idan ya zo ya yi shimfiɗa zai sa abinci, ka zo ka sa shimfiɗa ka, zai cire taka ya zubar. Wallahi sai a ji ku a kotu akan wannan, saboda shi ne aka ba shi dama yau ya ciyar da masu azumi. Dama ce aka ba shi, taimaka masa aka yi, taimaka masa aka. Amma nan sai ka rasa ina abin nan ɗin yake tafiya. Ya jama'a, waɗannan bayin Allah lokacin da suke shirka ma masu alheri ne. Da suka musulunta ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Har yau suna nan, har yau suna nan. Duk wanda ya taɓa zuwa aikin hajji ya gani, wanda ba mu je ba mun gani a talabishin. Za a ga babban mota ta tsaya, ruwa ne a ciki, kowa ya zo ya sa hannu ya ɗauka. Amma yanzu ruwan roba sai su wane da wane, ruwan leda ne wane da wane suke sha. Wai sunan shi pure water, ko ba haka ba? Wanda NAFDAC suka ce it's not clean, talk less of being abin nan pure, it's not even clean. Ko ba haka ba? Sun ce it's not clean. Kaga magana pure bai taso ba tunda it's not clean. Amma a can wannan samina da muka je mu, duk lokacin da na tafi sayan ruwa, kwandala ce haka suke bayarwa a baka ruwa roba guda. Idan babu canji sai ya ɗauki ruwan ya baka ka tafi. Ana ganewa? Ba zai bari ka tafi da kishirwa ba, tunda ya san baka zo sayan ruwa ba sai da buƙatar ruwan ta me ta taso. Idan baka da canji sai ya ɗau ruwan ya baka. Da yawa na je siyan abinci, a ce wani ya biya na mutum 600, mutum 600 ko 1000. Duk wanda ya zo wurin, ka faɗa abin da kake so, za a cire a kuɗinsa. Ya riga ya ba da kuɗin. Kai za ka faɗa abin da kake so, sai a ɗauka a baka, sai a ce je ka, wani ya biya maka. Wani ma ya zo har sai an yi mutum 600 ko 1000 saboda alheri, kuma ba ma cikin Ramadana ba, saboda taimako. Wallahi kai da kake ba da dukiyarka, kai ne Allah ya taimake ka. Ana ganewa? Kana ma kanka wani abu ne a lahira, kana wa kanka wani tanadi ne a lahira wanda za ka samu ka tsira a lahira. Allah ne ya taimake ka, Allah ne ya sa za ka aje wani abu wanda za ka amfana a lahira. Duk abin da ka bari a nan, magada ne za su yi wadaƙa a ciki su wala, kuma ba ka samun komi. Amma wanda ka ba da lahira, to shi ka riga ka same shi. Allah ya samu dace. To wannan aya da muka karanta, wanda Allah ya ce ku yaƙe su ta yadda ba za a samu fitina ba, kuma addini ya zama wato ga Allah kadai. Babban malamin tafsirin Alkur'ani a Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi a cikin Al-Misbahul Munir fi Tahdhib Tafsir Ibn Kathir ya ce wannan aya abinda za ta karantar da mu abu guda ɗaya ne: al'amru bil qitali hatta la takuna fitna. Allah ya yarda ya umarce mu mu ci gaba da yaƙi ta yadda ba za a samu shirka ba a bayan ƙasa. Ana ganewa? Mu ci gaba da yaƙi ta yadda ba za a samu shirka ba a bayan ƙasa. Babban malamin tafsirin Alƙur'ani Imamul Qasimi cikin Mahasinu Tawil ya ce wa qatiluhum da Allah ya faɗa, ai ha'ula'i alladhina nasabnahum ila qitalikum, wa'anda muka faɗe su a wajen kashe ku, wajen yaƙar ku, wa ikhrajikum wa fitanikum, wa'anda suke korar ku a garin ku, suna fitinar ku. Ana ganewa? Masu zuwa su yaƙe ku, su kore ku a gidajen ku. Wato duk mutumin da yake ɗan ta'adda ne, shi musulunci ba sulhu ya ce a yi da shi ba. A mu ba 'yan siyasa ba ne. Ana ganewa? Mu wa'azi muke yi. Da haka abin da Allah ya faɗa shi za mu faɗa, ko ya ma daɗi ko kada ya ma daɗi. Kuma duk ɗan siyasa da zai ɗauki kuɗin mutane ya ba 'yan ta'adda, to ranar tashin alkiyama sai ya wa Allah bayani. Wayanda suke zuwa su kashe mutane, su kwashe dukiyarsu, kuma ka ɗau kuɗi ka ba su, wai kayi sulhu da su. Na me kuma? Na me? Eh, a taimaka musu ko a ƙara musu ƙarfi su kashe mu ko? To ai amana ce aka baka, Ƙur'ani ka ɗauka ka rantse, ko ba haka aka yi ba?
Ba a wasa da Ƙur'ani. Wallahi jama'a, da zan shiga siyasa yau in ce na ci zaɓe, a ce za a rantsar da ni, wallahi ban rantsa da Ƙur'ani. Na yadda ku ban constitution in rantse da shi, ce na rantse da constitution. Kuna ganewa? Saboda dama na san cewa abin da zan yi nan gaba ba daidai ba ne. To dama da ƙarya na rantse, zan yi me? Zan yi ƙarya. Na rantse da ƙarya, zan yi ƙarya, shikenan. Amma in rantse da gaskiya kuma in yi ƙarya, wallahi bai yiwa. Alƙur'ani ba littafin wasa ba. Ko wannan kaɗai ya ishe mu ya sa mu cikin bala'i. Mutum ya rataye littafin Allah, Ƙur'ani cikakke izu 60, wanda maganganun da suke ciki, wanda Allah yake faɗi akan amana da riƙon amana da illacin amana, kuma mutum ya rataya kuma ya ce ya rantse da Allah. Kai, wannan dole ya shiga cikin garari. Eh, Allah ta'ala ya faɗi yadda za a yi da masu kashe mutane. Yanzu kafin nan, misali jihar Zamfara, suna zuwa su tada gari ko ba su tada gari? Eh, a jihar Katsina suna tada ƙauye ko ba su tada ƙauye? Suna tsorata mutane ko ba su tsorata su? Suna kashe mutane ko ba su kashewa? Eh, suna kashe mutane, suna tada gari, suna ƙona gari, suna ƙona dukiya, suna haifar da ɓanna a bayan ƙasa. Idan aka kama ɗan fashi da makami, ai kaga waɗannan gare 'yan fashi da su. Idan an kama ɗan fashi da makami, in dai bai kashe kowa ba, za a yanke masa hannu ɗaya da ƙafa ɗaya, hannun dama ƙafa hagu, ko ƙafar dama hannun hagu, idan bai kashe kowa ba. In ko ya kashe, to ma mun huta, kashe shi za mu yi shi ma. Ana ganewa? Idan ya tsorata mutane, bai kashe ba amma ya tsorata mutane, za a iya mashi nafayu. Misali a ce an kore shi daga Abuja, yana shiga jihar Kaduna can ma a ce an kore shi, yana shiga jihar Kano can ma a kore shi, ya tsallaka Nijar can ma su kore, har ya je ya mutu a Sahara. Saboda tsoro da ya tsorata mutane, saboda Allah bai yarda a tsorata bayinsa ba. Muna ganewa? Allah ta'ala ya ce inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu.
جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف.
Sai ya ce an yuqtalu. Aw yunfaw min al-ardi.
تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض.
Sai ya ce zalika lahum khizyun.
لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu. Kadai, inna ma lil hasri, kadai sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah, suna yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa yas'auna fil ardi fasadan, suna yaɗa ɓarna a bayan ƙasa, irin na Alƙa'ida, irin na 'yan Boko Haram, irin na Al-Shabab, irin na bandit. Kuna ganewa? Masu yaɗa ɓanna a bayan ƙasa, Allah ya ce an yi kattalu, in aka kama su a kashe su, au yusallabu, Allah ya ce ko a tsire su, abin nan crucifying kenan, ko a tsire su, au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a yanke musu hannu daga gaba, kafa ma daga gaba, aw yunfaw min al-ardi. Sulhu da su Allah ya ce ayi, ya ce zalika lahum khizyun fid dunya, zalika lahum khizyun fid dunya. Allah ya ce suna da kaskanci da wulakanci a duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim, a lahira suna da azaba mai girma. To ka ji hukuncin Allah, kai ne ka fa Allah tausayi ko ka fa Allah ilimi? Eh, kai gwamnan da ya ce ba zai yi sulhu da 'yan ta'adda ba, Allah ya mashi albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan su ne mazaje, rijalu kenan, mazaje kenan. Amma a ce mutum ya koma kamar budurwa, in baka iyawa ka sauka mana. Duk wanda bai iya tsare jinin jama'a, ai bai cancanta ya zama shugaba ba, ya sauka ya bada wuri. Ana kashe mutane, wai mutum ya zo ya tsaya gaban gwamna rataye da bindigar shi, wai yana bayani. Kai malam, an lalace.
An lalace. Mutum ya rataye bindiga, wai ya zo mitin da gwamna, ya zo sulhu da gwamna, shi ma yana da magana da zai faɗa a ji. Eh, mu ma an tsokane mu ne, ba a ji maganan mu ba. Wallahi malam, da za a samu namijin gaske da 'yan IPOB da 'yan bandit da Boko Haram, in aka samu shugaba namijin duniya, duk zai kakkaɓe su ne gaba ɗaya. Ana ganewa? Shugaba namijin duniya kakkaɓe su zai gaba ɗaya. Amma yanzu ina? Ba da gaske ake ba, ƙarya ce ake wa mutane, ana cire maƙudan kuɗi. Yaƙi ne wanda la ya mutu wa la ya haya, ko ba haka ba? Yaƙin yaƙin mutuwa kuma yaƙi rayuwa yana nan a haka, saboda ana cire maƙudan kuɗi. To shikenan, ka je ka saci kuɗi, amma dai ana iya maganin matsala in ana yi da gaske. In dai da gaske ake so a yi maganin matsala, ana iya maganinta. Shi yasa muke cewa 'yan demokaradiyya, ku tuba ku dawo ga Allah, ku aje demokaradiyya, ku zo a yi Ƙur'ani ko da na shekara ɗaya a gwada. Tun da dai demokaradiyyar nan kun ce jaririya ce, malam, tun daga 1999 zuwa yau, Allah kaɗai san ɗan adam da aka kashe a Najeriya, Allah kaɗai san dukiya da ta salwanta a Najeriya, Allah kaɗai san wanda aka ci mutuncinsa, basarake mai mutunci aka ci mutuncinsa. Ana gane ai, ma'aikaci da aka ci mutuncinsa. Kai, wannan demokaradiyya mu ba mu ga ranarta ba, ba abin da ta haifar mana sai sharri, saboda ba mu iya ba. Turawa su sun iya, tana musu amfani, amma mu ba mu iya ba. Kuna ganewa? Su Turawa tana musu amfani. Me amfanin da take wa Turawa? Domin su mun ga suna zaune lafiya, wata kabila ba ta faɗa ma wata kabila, wani addini ba ya faɗa ma wani addini. Mu ko tun da aka fara demokaradiyya, to ban san ma ta ina za ka taro ba. Kuna ganewa? Wai fa wannan bala'in nata a jaririya take, har in ta girma an shiga uku. A kware kuwa, wai duk wannan bala'in nata a jaririya take yin shi. Allah ya sa ta girma. Eh, ba alkhairi ba ne. A zo a gwada Ƙur'ani na shekara ɗaya, idan bai yi daidai ba, to mu mun yadda a cire, ku kawo da abin da za ku kawo, a gwada tsarin Allah. Babu inda aka ce kai sulhu da ɗan ta'adda, alama ce ta lalacewarka. Ka je ka zauna ɗan ta'adda kana ba shi kuɗi bayan ya kashe maka mutanen da suka zauna suka baka ƙuri'a. Ko mutane su layi su karɓi katin zaɓe, su layi su zaɓe ka, a zo ana kashe su, ka kira mai kashe suka ba shi kuɗi. Ko ba haka ba? Sai ka daina. Ba zai daina ba sai ya ji wuta. Shi yasa Allah ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd la huddimat sawami'u.
الناس بعضهم ببعض لهدمت
Sawami'u
وبيع وصلوات الرسول
wa salawatun wa masajidu yuzkaru fiha ismullah
ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا.
Wa la yansuranna Allahu man yansuruhu.
ينصرن الله من ينصره.
Inna Allah laqawiyyun aziz.
الله لقوي عزيز.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd, ba dan Allah yana yin amfani da wasu mazaje masu zuciya ba wajen danne wasu azzaliman mutane, lahuddimat sawami'u, da an rushe gidajen bautan Kirista. Ana ganewa? Wa biya'un, da gidajen bautan Yahudu, wa masajidu wa salawatun, da wuraren addu'a, wa masajidu yuzkaru fi hasmullahi kathira, da masallatai. In ba dan ana samun maza da suke ba da kariya ba, kai da har masallatai sai an rusa, wanda ake ambatan sunan Allah da yawa a cikin shi. Wala yansuranna Allahu man yansuru, da sannu Allah zai taimaki wanda ya taimaki addininsa, Allah zai taimaki wanda ya taimaki bayinsa. Inna Allah laqawiyyun aziz. Allah ta'ala mai ƙarfi ne mabuwayi. Jama'a, idan aka samu 'yan ta'adda a gari, faɗa ake yi da su. Yanzu ko unguwa ce kaje, sun sa gate, sun tanaji 'yan abin nan vigilante ake ko a unguwar, za a ga barayi ba su zuwa nan sai unguwar masu bacci. Ƙwarai kuwa, wannan ya faru a unguwar mu da haka ake yi. Sai ƙatta sama da mutum 30 su faɗo mutum cikin gida da daddare. Don Allah ya zai yi da su? Su duke shi, su ƙwace masa dukiya. Aka zauna aka zama aka yi taro, ce wannan abu ba zai yiwu ba.
Sai muka ƙirƙiro sintiri, mu muke kwana da kanmu. Ni na sha kwana. Eh, kowa yana da mai a jikin key holder ne, kowa ne yana da me yake cewa, yana da shi, yana da makaminsa ba. Duk wanda aka taso shi gaba ya sha kashi, gobe dawowa. Jama'a, muna gane wannan? Kafin daga baya aka ci gaba ma aka nemo masu gadi, aka yi kyakkyawan tsari. Ashe kenan al'umma idan ana zuwa ana cin mutuncinta, ba neman wuri za ta yi ta zauna ba, tana jiran cewa kawai kaddara ta zo. Waɗannan ƙauyukan, duk inda na ji labari cewa 'yan bandit sun faɗa wani ƙauye, 'yan ƙauyen sun ba su kashi, sun kashe su, malam, ina jin daɗi kuma ina musu addu'a. Amma ku zo ku zauna kamar mata a ta yanka ku kamar kaji, ina haka zai yiwu? Wa ya gaya ma gwamnati za ta kare ka? Gwamnati ƙarya take yi, kanta kawai take karewa. Duk wanda ke da mukamin siyasa za gan shi da 'yan sanda biyu uku, da shi da 'ya'yansa, ko ba haka ba? Duk inda za a yi siyasa, za a yi zaɓe, sai a ce an kai soja 40,000, 40,000, an kai 'yan sanda 40,000 saboda a kare masa ƙuri'a ya ci zaɓe. Amma jinin mutane, ban taɓa jin inda aka ce yau dajin Sambisa inda za a sauke soja 50,000, malam, za a yi kare jini biri jini, ƙarshe a kawo ƙarshen yaƙin. Inda da gaske ake, amma ƙarya ake. Ni na ce ƙarya ake. Kuma wannan magana da kaje ina faɗi, ko ina zan maimaita ta, ƙarya ake yi, labari ne kawai na ƙanzon kurege. Allah ta'ala, duk bayanin da Allah zai yi kanka ya waye, Allah ya yi maka shi. In dai domin kanka ya waye ne, ka san abin da kake ciki. Ashe wannan zai gwada maka cewa idan aka samu azzaluman shugabanni suka kasa kare jinin al'umma, ita al'umma ta tashi ta kare kanta. Ya za a yi a kare kai? Ni yanzu ba ni zan gaya maka ba, na dai buɗe ma a karatu. In ka gane to ka gane, in baka gane ba shikenan, ba rabon ka gane. Ko ba haka ba? Amma dai bai yiwa mutane su zauna yau a kawo hari a ɗauki matansu. Akwai wanda za a sa fa shi zai buɗe kafan matarsa a lalata da ita, shi zai buɗe kafan yarsa a yi lalata da ita. Wani ƙasƙanci bawa zai shiga a duniya wanda ya wuce wannan? Wai kuma wani cikin rauni ne wannan. Ce Allahu akbar, haka Allah ya so, haka Allah ya kaddara, Allahu akbar. Ga ayoyi nan Allah yana cewa wajahidu fillahi haqqa jihadi.
وجاهدوا في الله حق جهاده.
Jazakallahu khairan. Allah ya ce ku yi yaƙi saboda Allah matuƙa, ku tsaya tsayin daka. Akwai mutanen da Allah ya sani azzalumai ne. Ana ganewa ai? Allah ya san azzalumai ne, dole sai an yi faɗa da su. Ana ganewa? Ba wai misali ka ɗauki mutane dai da yawa, abinda suka yi imani da shi shine Yahudawa, ko ba haka ba? Da ilimin mukansu. Ko su idan kana karantawa, ka karanta Jewish conspiracy, abinda suke cewa, it must be noted that men with bad instincts are more in number than the good. Ina fatan gane wannan. Wato in zan yi da Hausa ɓaro-ɓaro, 'yan iska cikin mutane, mutanen banza su suka fi yawa akan mutanen kirki. Haka Yahudawa suke faɗi. It must be noted that men with bad instincts are more in number than the good. And therefore, idan mutane suka iskance, suka ce the best results in governing them are attained by violence and terrorization and not by academic discussion. Ina fatan gane wannan. Duniyan nan da kake, ko mu ko ku, haka duniyan nan fa take. Tunda Allah ya kafa ta, faɗa ake yi. Tunda Allah ya kafa ta, mugaye ba su taɓa bari duniya ta zauna lafiya ba sai idan an fi ƙarfinsu. Suka ce every man aims at power. Everyone would like to become a dictator if only he could. Haka suke faɗi. Ka karanta Jewish conspiracy. Suna ma ƙarya, suka ce political freedom is an idea but not a fact. Ƙarya ne. Ina yancin da muke da shi yanzu? A ƙara mana kuɗin wuta ba da yaddan mu ba. Ba kwanan nan gwamnati ta zalunce mu ta ƙara kuɗin wuta ba? Ni yanzu ka san wahala da nake sha a biyan kuɗin wuta? Ko sisi an ƙara min albashi? Eh, jiya ina magana da wani a cikin garin nan, ma'aikaci ne, amma kamar zai yi kuka. Ya ce duk wata sai ya sha wutar 90,000 a gidansa. Kaga dole mutum ya je ya ɗan hali, ya yi halin bera. Ta ina zai samu ya biya naira 90,000? Haka yake shan wuta a gidansa a kati. Wannan ba zalunci ba ne? Ya za a ƙara mutane kuɗin wuta ba ƙara musu komi ba, kuma wutan ma ba a samu? Wai fa waɗannan wai masu gaskiya kenan fa, waɗanda suka zo da gaskiya kenan. Gaskiya demokaradiyya? Ha malam, kai ba baka sai da zaka samu gaskiya ba.
Gaskiya kuma a demokaradiyya? Ka je ka bincika. Yanzu nan ba layin mai ake yi ba? Ko ba haka ba? Wahala ake yi. Duk abin da ya haifar da wannan zalunci ne da hawan nafs. San zuciya ne, ba wani abu ba. San zuciya ne, duk bai wuce haka ba. San zuciya. Kuma duk wanda ya saba ba a hukunta shi, kawai tafiya ake akan ƙarya, ana wa juna ƙarya. To amma babu abin da ya fi muni a yau irin abu biyu da mutane ke fama da shi: rashin tsaro da yunwa. Shekarar baya da aka yi corona, shekarar baya da aka yi corona, Turawa suka ciyar da mutanensu, suka zauna da su gida. Mu ko ba a ba mu komi ba, aka zauna da mu gida. Mafi yawan mu kuma kuta yaumin ne, a fita ne a nemo. Ni da idona na ga mutumin da zai yi sahur ba abinci, sai dai ya yi ɗaurere ya yi azumi. Da idona na gansu. Idan an zo buɗe baki ba na buɗe baki, haka zai ɗaure asubar gobe kuma ya ɗaura da azumi, saboda an hana shi fita kuma ba a ba shi komi ba saboda mugunta na waɗannan mutane. 'Yan siyasa, wallahi in ba Allah ya kawo masu tausayi cikinsu ba, ana samun masu tausayi da imani kuma suna nan don ba a rasa na kirki, amma mu'uzaminsu ba su ma fahimci manufar siyasa ba. Manufar siyasa shine kai wa jama'a hidima, kai ka zama servant, bawa na jama'a, kai musu wahala, ka ga abin da Allah zai maka. Ka gina jama'a, a ce wane ya fita talauci dalilinka. Amma yanzu waɗannan da suke shugabanci a yau, to dai ba a taɓa shiga talauci ba irinsu. Ana ganewa ai? Yawwa. Tun da suka ba da kwangilar yin jirgin, suka zare kuɗin kwangilar, suka cinye abin da su cinye, me ake a gurin? Ba ruwansu, ba abin da ya dame su. Jirgi ana tafiya ya tsaya a hanya, ko ba haka ba? Duk wannan ma gaskiya ce da amana? Ni ina gaya maka waƙi, ina cikin jirgin wata rana ya tsaya, mun kai 12n dare a tsakiyar daji. 12n dare, gani tare da mace da yaro. Muna ganewa jama'a? Wannan fa shine halin da muke ciki. Wai fa nan ka je ka yi fakin motar ka ne, ka biya 500 a yi maka gadi, sannan ka shiga jirgi ka biya kuɗi ka je, saboda ana cikin tsoro. Muna cikin halin ƙaƙani yi, muna cikin yanayi, kuma ba ma so a faɗi gaskiya. Shi yasa idan ka san waɗannan mutanen sai ka zauna lafiya. Ka riga ka fahimce su, sai dai ka kalle su. Mutum yana ma kallon biri, kana mai kallon ayaba, tunda ka fi shi wayewa, ko ba haka ba? Yana ma kallon biri, kana mai kallon ayaba, ka ko san biri zai me? Zai ci ayaba. Ato ya jama'a, babu abin da zai fidda mu daga wannan bala'i sai komawa ga Allah. Mu koma ga Allah, mu roƙe shi, mu daidaita tsakaninmu ga Allah. Abin da muke wa Allah ba daidai ba, mu daina, mu tuba, mu gyara, sai Allah ya kawo mana mafita. Amma waɗannan mutanen da muke gani ba za su kawo mana mafita ba. Abin da za su yi mana ba abin da kuma ba ma gabansu, ba ma zuciyarsu ko kaɗan. Shi yasa ka je ka natsu, ba wannan kadai ba, akwai littafai da yawa, amma wannan Jewish conspiracy din ka je ka karanta shi, ka je ka karanta shi. Idan kana bi a hankali, kana bi a hankali, ce to shi inna siyasata la tattafiqu ma al akhlaqi fi shay'in. Inna siyasata la tattafiqu ma al akhlaqi fi shay'in. Wato su da suka kawo siyasar sun gina ta ne akan ba ta haɗuwa da halin ƙwarai. A ce mutum shi ɗan siyasa ne, shi mutumin kirki ne, to zai sha wahala, shi zai wahala, saboda aiki ne ba da mutanen kirki ba. To in ya ce zai yi kirki a ciki, zai zama matsala ga waɗancan. To duk yadda za a yi sai sun tuntsura da shi. Kuna ganewa? Su suka kawo ta kuma haka suka faɗi. Kuma wannan ina baka ne kalma da kalma yadda yake rubuce, ba ni nake faɗi ba, haka yake rubuce. Me yasa? Saboda su ba sa so. Akwai inda suka ce ma time was when faith rule, wai lokaci ya wuce da addini zai jagoranci mutane. Ko da Christianity ba za su bari ya shugabanci ba fa. Kuna ganewa? Ko da Christianity ana ga kamar nasu ne ko, in dai abu sunan shi addini, ba za su yadda ya ruling mutane ba, ba za su yadda ba. Sai dai ka yi demokaradiyya ko ka yi gurguzu ko ka yi wani abin da mutane za su sha wuya. Kuma in dai ana yin demokaradiyya, daga nan har ranar tashin alkiyama ba za a daina shan wahala ba.
Wannan zan kawo maka ayoyi da hadisai, har muhadara, har lecture zama akan haka. In dai za a yi demokradiyya, kai ko wani tsarin da ba na Allah ba, in dai ba Allah ya sauke tsarin ba, to za a ci gaba da shan wahala, saboda an yi hannun riga da Allah. Ba mai iya kawo sauƙi sai Allah. To shi ko Allah idan aka yi hannun riga da shi bai kawo sauƙi. Ashe kenan kaga babu ranar da za a samu sauƙi sai radda aka dawo aka ce kai, wannan tsarin ba daidai ba ne, mu zo mu yi na Allah. Ana ganewa? Radda aka ce mu zo mu yi na Allah, daga ran nan za a fara samun sauƙi, tunda yanzu an risina, an gano la haula wala quwwata, ba tsumi ba dubara sai Allah. Su ba sa so ana faɗin haka, amma gaskiya ce. Kuma aikin masu karantar da addini shine su faɗi gaskiya, su faɗi gaskiya. Wayanda suke tsarin gurguzu su suna ganin gara demokaradiyya, mu ko muna nan muna ji a jikinmu. Masu yin abin nan, kasan tsari ne kala kala, irin na China, tsarin abin nan, me suke can, communism. Communism. Su suna ga gara namu ya fi sauƙi. Ka ba ku san halin da muke ciki ba ne. Eh, ko ba haka ba? Wani sauƙi ya fi? Malam, abinci a yau za ka je ka sai abu ₦5, gobe ₦10, jibi ₦15. Ba haka muke ciki ba? Kuma ba wanda ya sai hana. Haka ake. Ɗanka ba zai makaranta ba yau, in kana neman admission sai ka ba da cin hanci. Admission, wanda ya ba da cin hanci ya karatu, ya ba da cin hanci ya samu aiki, magana gaskiya a gunsa ba ta taso ba. Ya za a yi a samu ma'aikaci mai gaskiya? Saboda Allah jama'a, mutumin da ya ba da cin hanci ya tafi makaranta, yau da za a ce maka ɗan sanda nawa ne ya shiga polis bai ba da cin hanci ba, malam, a nan ne za ka sha mamaki. Ana ganewa? Shi yasa ake producing, ana ta producing abin nan wanda suke su ne shugabannin corruption. Wai za a yi fighting corruption? Ta ina za ka fighting corruption? Kana kama shirya kuwa? Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban masu fada da corruption. Eh, mutum ya aika ya karɓo zakka, mutumin ya dawo da dukiyar zakka, ya ce duk tarin dukiyar nan taku ce ta zakka, wannan kuma ni aka bani kyauta ce aka yi mani, kun ganta na kaɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune ya miƙe ya ce me ya samu mutum mu ba shi riganmu ya saka mu aike shi, ya dawo yana cewa ga namu ga nashi an ba shi kyauta, me yasa bai zauna gidan uwar shi ko gidan uban shi ba a kawo masa kyauta? Annabi ransa ya ɓaci, yayi maganganu kausasa. Nan take aka cire ma wannan mutum rigar da aka cire mai, abin da ya zo da shi na kyauta aka ƙwace. Domin in dai kana ɗan sanda ko soja ko ma'aikacin gwamnati ana ma kyauta, ka gama yawo, kuma al'umma ta shiga uku. Ana ganewa? Wai gift shine tushen corruption. Lokacin Umar dan Abdulaziz, shekara 2 yana gwamnati, aka nemi wanda za a ba zakka aka rasa. Umar dan Abdulaziz shekara 2 ba tenuwa ba, shekara 2 in ka tashi a masallaci ka ce ga zakata, in an sami mai so a bashi, sai wani ya ce in ka ga mai so ni ma ka aiko min tawana na a jibge ba wanda zan ba. Umar dan Abdulaziz ɗaya ne daga cikin jikokin Umar dan Khattabi ta fiskar uwa. A lokacinsa ne ɗaya daga cikin gwamnoninsa aka yi masa kyauta. Gwamna Yazidu ibn al-Muhallab ya karɓi kyauta, labari ya zo headquarter cewa an wa gwamna kyauta ya karɓa. Ya ce idan wasiƙa ta ta iso gare ka ban yadda ka zauna ba, a tsaye da kake karanta wannan wasiƙa ina son ganin ka headquarter. Haka ya hayo raƙumi sai gashi a garin Dimashka, babban birnin Syria. Lokacin nan ne headquarter musulmi ta duniya. Yana zuwa ya mai sallama ya ce a ƙabiltar hadiya, da gaske ne an ma kyauta ka karɓa? Ya ce sarkin musulmi zan yi bayani. Ya ce a'a, tambaya ta e ko a'a, a ƙabiltar hadiya ka karɓi kyauta? Ya ce e na karɓa. Ya ce wallahi innaka lasariqun. Ya ce na rantse da Allah kai ɗin nan ɓarawo ne. Wallahi kai ɗin nan ɓarawo ne na haƙiƙa. Gwamnatin musulunci ba wasa. Nan take cire shi a gwamna. Da yake mu ba zaɓen gwamna ake barewa mutane rashin mutunci, ba zaɓen sa aka yi ba, ɗora shi aka yi, ana iya cire shi kafin gari ya waye. Wannan kuma shine tsarin daidai. Ya ce wallahi kai ɓarawo ne. Ya cire shi a gwamna. Nan take ya naɗa wani ya aika shi cikin daren ya je ya riƙe mai jihar. Ya ce duk abin da ya mallaka a kawo shi, ya ƙwace ya maida shi treasury na gwamnati.
Ya ce naka naka ne, namu namu ne, ba mu san namu ba, ba mu san naka ba, don haka kayi sadaka. Da ka cuci musulunci gara kai musulunci taimako. Ba a fighting corruption da sauki sauki. Ka zauna kana shan AC kana ba da labari wa kana fighting corruption, ƙarya kake. Ba fighting corruption kake ba wallahi, ƙarya kake wa al'umma. Wallahi ba a fighting corruption da ƙarya. Mu ne corruption fighters. Mu ba mu muke fighting corruption, mu muke faɗa da shi wallahi, mu tuge shi, mu mai kace-kacen da la taqumu lahu qa'ima, wallahi bai sake motsi, ya gama yawo ke. Mu ɗin nan musulmi mun muke da tsarin da yake fighting corruption. Shi yasa tsarin leadership in Islam yana nan between dictatorship da kuma me, da kuma democracy. Mu ba mu yarda da shugabancin demokaradiyya ba. Gwamna ka bashi kuɗi ya biya albashi, ya kashe kuɗin, ba yadda za ka yi da shi, saboda yana da kariya a tsarin demokaradiyya. To musulunci bai yarda da wannan rashin kunyar ba. Sannan kuma bai yarda ka zama sai abin da kai ka ga dama za ka yi ba a matsayinka na shugaba. Musulunci ba dictatorship ba ne, kuma ba demokradiyya ba ne, yana nan a tsakani. Ka karanta littafin da ake ce Problems Faced by the Da'awa and Da'iya na Fatahiyya Khan. Yake cewa the leader in Islam possesses full authority to direct the affairs of the ummah. Kaga tun nan ka gane waye shugaba, waye mabi. The leader in Islam possesses full authority to direct the affairs of the ummah, although he is compelled to consult and find out the opinion of the competent authorities, the opinion of the competent authorities. Ko shawara ake ba da kowane karabiti ake shawara ba, sai da wanda ya cancanta. Sai aka ce the final word after consultation. Ko da shugaba ya tara kuku 1000, mutum 999 suka ba da shawara ɗaya, mutum ɗaya ya ba da shawara ɗaya, the final word after consultation lies with the leader, not with the majority. The final word after consultation lies with the leader, not with the majority. Majority carry the vote ƙarya ne. Rudani. Idan 'yan daudu 10 suka zaɓi ɗan daudu, limamai biyar suka zaɓi limami, yanzu 'yan daudu sun kada limamai. 'Yan daudu za su shugabanci jama'a na shekara 4 suna ɗanɗana musu bala'i. Wannan ba hauka ba ne? Da ƙuri'arka da na ɗanka da ka haifa bai kai hankali ba, duk ƙuri'a ku ɗaya. Ɗan shekara 70 a demokaradiyya da ɗan shekara 18 hankalinsu ɗaya. Mu ko a musulunci ba mu yarda da wannan ba. Shi yasa aka ce in Islam the people are governed by a system which was revealed, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. Wai demokradiyya, democracy wane ne, the sovereignty of the people in a democratic state. Inda za ka gane shirme ne, it makes the people the source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. Kaga wannan shine asalin kafirci. In ka karanta littafin da ake cewa The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam. Ana ganewa? Kafirci ne, kafirci ne tsantsa. Kai ka isa ka tsara dokar da za a bi? Ba ga dokar taka bai da take ba mu wahala, kai ma kana cikin wahala. Kullum ana gadin ka kamar wani abun nan, ana tsare ka, in ba haka ba za a baka kashi. Mutum nawa ne ya isa ya hau mashin ya tsaga garin su? Mutum nawa ne cikin su? Zai yiwu? Ashe bai da tsaro, baka da tsaro. Allah ya shirya da mu. Mu abin da muke faɗa jama'a shine tsarin da zai kawo wa jama'a kariya su zauna lafiya. Amma dai wannan tsarin ya nuna gazawar shi, ko ba haka ba? Ya nuna gazawar shi. Kuma al'umma ta yi wa kanta kiyamul laili. Bayan dai bin Allah da addu'a, Allah ya kawo mana sauƙi, to mutane su yi tunanin neman tsarin da za su nema wa kansu mafita daga bala'i. Amma hijira ba mafita ba ce. Yanzu ina da mutane daban-daban da suka yi hijira daga Maiduguri suka dawo Abuja, nawa ka sani? Hijira ba mafita ba ce. Wayanda suka yi hijira daga Zamfara, shikenan daga 'yan ta'adda sun dame ku sai ku ta yin hijira? Za ku nemi hanya ne ku yaƙe su. Ya aka yi suka samu makami suka yaƙe ku? Ku ma ku nemi yadda za ku yaƙi kanku. Wannan shine gaskiyar magana. Amma gwamnati ƙarya take, ba za ta kare mu ba. Wannan magana da ita nake rufewa, kuma ko ina zan maimaita ta a mimbari, na faɗe ta ya fi a ƙirga. Eh, gwamnati ba ta iya kare ku. Allah ta'ala ya shirya da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.